Da sunan Ta'ala Ilahi na fara, bisa wanga tsari da zan rattaba. Na yin salati ga manzo fiyayye, har zuriya alihi sahaba, har tabi'i na kaza masu bin su, tun can na farko zuwa nan gaba. Na yi nufin zan yi wo gargaɗi wajen masu rai na uwa da uba. A yanzu abin na ga ya ɓaci sosai, ya ma wuce inda zan kattaba. Abin da waɗansu suke wa iyaye, ko da kare yanzu ba zai ci ba. Sun ɗau iyayensu tamkar barori, ko kafiri bai yiwo haka ba. Uba zai wuce gashi ɗauke da kaya, ga ɗansa ba za ya karɓe shi ba. Sukan kama sunan iyaye a fili, tamkar abokinsu ba fargaba. Sunan uwa zahiri za su kama, ba za su ɓoye su ce iya ba. Waɗansu sukan canja sunan iyaye, su nemi waɗansu da ba nasu ba. Idan har iyayensu ba su sukuni, sai ka ji wallahi ban san su ba. Da ma wulaƙanta girman iyaye, su karkata hula su je gun uba. Mata kusan karkace fatala, sunanta wai baba ban ganka ba. Da sunan iyayensu za su yi wasa, kai sai ka ce ba mahaifinsu ba. Idan har uban zai wo gargaɗi, dan a ga haske zuwa can gaba, su kan ce fasuransu bai gaskata ba, su ce babu ai yanzu an ci gaba. Ko gaisuwa yanzu ta gagara, ba za su gaida uwa da uba. Wada irin ladabin nan na girma, ba za su yar da su haka ba. Akwai masu zagin iyaye suna nan, tamkar uwa ba ta haife su ba. Abin ajabi ɗa ya zagi iyaye, abin nan fa ya isa yin fargaba. Zagin iyaye yana sa bala'i da cuta da ba za ta sauwaƙa ba. Allah wadan masu zagin iyaye, ko sun yi roƙo ba a ba su ba. Mai yin irin haka lalle ya tuba, tun mutuwa ba ta riske shi ba. Wallahi du masu zagin iyaye, sai kuskure ba su samun gaba. Ibadarsu ko tashi ko duniya, ku tabbata Allah ba zai yarda ba. Ba azumi babu sallah gare shi, ko ya yi sallar cikin Ka'aba. A nan duniya ba shi yin arziki, a can lahira kuma ba marhaba. A nan duniya babu haske gare shi, a can lahira kuma ga fargaba. Idan na tuno doji dalin iyaye, ko ba wajen sha da 'ya'yansu ba, kai tun kana ƙarami ƙanƙani, abin ƙi ba sa so ya shafe ka ba. Idansu a kullum yana nan a kanka, idan ka yi kuka suna fargaba, suna shafa kanka zuwa har jikinka, du hankalinsu ba zai zaunu ba. Idan aka ce ga ka ba lafiya, abinci ba za su ji daɗinsa ba. Suna addu'a su ga ka samu sauƙi, abincinsu ba idanunsu barci ba zai samu ba. Idan sun ji an ce akwai magani, nisan wajen duba sa kula ba, duk sai su je don su samu su baka, buƙatar su dai baka jirkita ba. Duba wajen ci da kai da tufafi, tsiraicinka ba za ya bayyana ba.
Su za su sha wahala don su samo jidadin su du ba kama san shi ba. Suna tattalin ka tsawon zamani, tilar ago da uwa da uba. Kaitonku ku masu saɓan iyaye, kun rasa baya bare can gaba. ‘Ya'ya sahihai na kirki suna nan, suna kyautata wa uwa da uba. Idan za su je gun iyayensu kullum, suna ladabi da su kyauta gaba. Su kan je su gaishe su kullum da safe, da hairi da nuna rashin ƙwarzaba. Suna tattalin sutura da kurɗi, abinci su kai wa uwa da uba. Su kan tambaye su, su ce, "Me kuke so? Ai ɗanku ne ni, ku bar fargaba. Ko ilimi na da raina na baku, wallahi ni ban biya she ku ba." Sannan su kan ce idan na yi laifi, tun can na farko da ban san shi ba, ku yafe ni ya umma ya abadu, laifin da na yi muku har na gaba. Iyayen su kan dinga murna da su, su ce namu ɗan bai fi ƙarfinmu ba. Su kan dinga gode wa Allah Ta'ala da ɗansu ya zam bai fi ƙarfinsu ba. Masu irin haka ran lahira, wallahi ba za su kunyata ba. Ya Rabbi, ni na yi roƙo gare ka, ka sa ni cikin masu hangen gaba. Sanya in zan mumini managarci, in zan mai biyayyar uwa da uba. Ya Rabbi, na durƙusa ne sujuda gare ka, na dogara ba wani ba. Kiyaye ni sharri da dukkan bala'i, musiba ta zam ba ta shafe ni ba. Idan aka ce wa ya tsara ta waƙa, kowane baiti a ƙarshensa ba, ku ce musu Alhaji Mudi Sipikin, abokin ku ba za ku manta shi ba. Iyaye kenan, Allah ka ji kansu, kai musu gafara. Wanda suke da rai kuma Allah ya ba mu ikon bin su. Sai wacce aka tambaya ɗin ita uwa mai albarka gata.